Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode.
Ku yi haƙurin jina shiru kwana 2, na yi tafiya ne don yanzu haka ma ban dawo ba. Comments nake ta ganin ruwansu ana cewa update update, sai sa da ƙyar na yi squeezing na samu na recording. Ina fatan za a yi mun uzuri, insha Allahu zan yi ƙoƙari kamar yadda dai na fara duk bayan kwana 2 ina sakin sabon episode. Na gode da kulawar ku.
Haka ta ƙarasa daren cike da takaici, har wani huci take yi. Don wallahi ita kam da a ce akwai dama da babu abin da zai hana ta zana Yarima raɗam. Yau ko dinner bata dafa musu ba tsafar masifar da take cinta. Sai can wajen 1 saura na dare yunwa ta tado ta. Ta yi juyi har ta gaji saman gado don iya tunaninta ta ɗauka bacci zai yi nasarar ɗibar ta ba tare da ta sha wahala ba, amma cikinta ya ce shi sam bai san da zance ba. Rigar saman kayan baccin ta ɗora kafin ta saka slippers ta rufe kanta da ɗan ƙaramin mayafi. A hankali take takawa tana haskawa da fitilar wayarta. Direct kitchen ta nufa, ta juya ta ga komai na snacks ɗinsu ya ƙare balle ta ɗauka da ko da yogurt ne ta je ta ci. Ɗan ƙaramin tsaki ta yanzu dole sai dai ta ci indomie. Wayar ta ajiye da hasken fitilar ya haske kicin ɗin kafin ta fara aikinta cikin natsuwa. Tsoro ta fara ji, hakan yasa ta fara rera karatun Ƙur'ani cikin murya ƙarama kuma mai kwantar da hankalin dukkan mai sauraro. Ji take ina ma za ta samu koda Islamiyya ne ta koma. Zaman kaɗaicin nan ya ishe ta. Ko da ya fito ya ga bata girka abinci ba, fita yayi ya je restaurant ya ci abincin shi. Ji yake ina ma zai iya bata haƙuri. Matsalar ɗaya ce, shi ba zai taɓa iya bata haƙuri ba. Rainin da za ta mashi zai yi yawa, haka zalika za ta samu damar cutar da shi nan gaba. Bai kwanta ba don akwai takardun da yake cikewa na takardun makarantar shi. Shi idan so samu ne mai martaba ya bar shi ya tafi ya koma ya yi masters. Zaman gidan nan ya ishe shi. Shi bai ce yana so ya aiki Lagos ba. Haka nan kawai sun kwashe shi za su tura shi can. Kishi ya ji yana ji, ya duba fridge ɗin ɗakin shi babu ruwa ko kaɗan sai lemuna. Ɗan ƙaramin tsaki ya yi kafin ya saka slippers ɗin shi ya fita ɗakin. Tun da ya gabato kicin ɗin yake jiyo sautin karatunta, sannan kuma da ƙarar kwanuka alamar girki take yi. Ba yau ya fara jin karatun Zina ba, amma na yau ya fi na koyaushe ɗaukar hankalin shi. Har ya isa kicin ɗin bata lura da shi ba, tana karatunta cikin kwanciyar hankali yadda muryarta take mai taushi idan tana karatu ba za ka taɓa cewa ita ce wannan masifaffiyar ba. Tana da ƙira'a mai daɗi da kuma zaƙin murya. Tana ba wa kowane harafi haƙƙin shi. A hankali can ƙasan ran shi ya furta, "Bulbul", ma'ana nightingale. Ita ce tsuntsuwar da ta fi kowace tsuntsuwa fitar da sauti mai daɗi a duniya. Haka kawai ya ji sunan ya dace da Zina, saboda ko masifa take shi dai muryarta tana mashi daɗi. Lura yayi cewar wannan shine lokacin da ya dace je ya bata haƙuri sannan su sasanta. Duk da ba wai haƙurin zai ba da kai tsaye ba, sai dai kawai a yi blending haka nan. Takawa ya yi har inda take da murmushi kwance kan fuskar shi. A hankali ya rungume ta ta baya yana kwantar da kanshi saman kafaɗarta. "Inna lillahi," ta faɗa da murya mai ƙarfi. Dama wuƙa ke hannunta tana yanka albasa. Jikinta ne ya ɗauki rawa. Ita ba wai ta mashi sanin sosai ba ne balle a ce da ta ji ɗumin jikin shi za ta gane shi ne. "Waye? Ka sake ni!" Daidai saitin kunnen ta yi magana. "It's me, Bilal ne." Tsikar jikinta ta ji ta tashi gaba ɗaya. Sai yanzu hankalinta ya fara dawowa jikinta ta kuma lura da yanayin da suke ciki. Mutuwar tsaye ta yi, duk da haushin da yake bata, amma yanayin saukar numfashin shi saman fatarta ba ƙaramin mutuwar mata da jiki yayi ba. "Ki yi girkin ki, karatun ki ma." Ta ina yake tunanin za ta iya wani karatu yanzu? Ya kama ta ya maƙalƙale kamar zai maida ta ciki. Hannun shi da yake zagaye da ƙugunta ta kalla, zuciyarta ta wani buga. Mutsu-mutsu ta fara akan ya sake ta. Bakin maganar ma neman shi ta yi ta rasa. "Haushi na kike ji?" Ya san haushin shi take ji ko bai tambaya ba. Amma muryar ta yake so ya ji ta yi magana. "Ka sake ni don Allah, girki na zai ƙone." Da ƙyar ta tattaro waɗannan kalmomin. Wuƙar ma neman wuri ta yi saman counter ɗin ta ajiye ta. "To bari a kashe miki, idan na gama sai ki ci gaba." Tana ji tana gani Bilal ya kai su wajen gas ɗin, har yanzu bai sake ta ba. Sai da ya kashe gas ɗin kafin ya juyo tana kallon shi. Murmushi ya mata mai kwantar da hankali. "Fushi ko Bulbul?"
A'a. Ganin yadda ta wani ɗaura fuska tana turo baki, ita ala dole haushi take ji, sai abin ya bashi dariya. Ɗago ido ta yi ta sauke su a kan nashi. Wani yar ta ji kafin ta ɗauke idonta tana kallon gefe. Miya kuma Bulbul? Ni sunana Zina, idan kuma kana so mu yi faɗa ka ce min Zinatu. Ɗazu ma abokin can naka ya ce min Zinatu, ƙyale shi kawai na yi. Dariya kawai ya fashe da ita. To ai ni Zinatu ya min tsayi da yawa, Zina kuma baya man daɗi sosai. Bulbul means a nightingale. You have the most amazing voice I've ever heard, and so is a nightingale. Murmushi ne ya bayyana akan fuskarta. Ba a taɓa yaba wani abu nata ba face ƙwaƙwalwarta. Da gaske? Ta tambaya tana murmushi mai ƙayatarwa. Yes, and I feel like kissing your lips. Can I? Kusa-kusa suke, kusan a rungume ma suke da juna. Har ya duko da niyyar haɗa bakin su waje ɗaya, Zina ta da fuska, ya san dama za a rina. Ai ni ka ce za ka taimaka mawa. Ta faɗa tana turɓuna fuska, amma can ƙasar ranta fargaba ne fal. Don wannan sabon yariman da take gani, kuma tana tsoron abin da zai faru tsakaninsu idan har ya ci gaba da yi mata abin da yake mata a yanzu. Idan har ya ci gaba da kallonta yadda yake kallonta yanzu, ita zuciyarta sakarar zuciya ce, ba ta so a samu matsala yau ɗin nan. Oh, haka na ce ko? It was a mistake, Bobo. Ya faɗa yana juyo da fuskar ta saitin tashi. Kallon shi ta yi kafin ta ɓalla mashi harara. Tambaya ta ma kake? Yarima, je ka kawai, ina girki. Neman zarewa take daga jikin shi, ya hanzarin riƙo ta yana dariya. Mai da wuƙar, I'm sorry, ni zaki taimaka mawa. Shikenan. Anya shine kuwa? Yau shi ya buɗi baki ya ba wani haƙuri? Mutum ɗin ma ba namiji ba, mace. Ita kanta Zina mamaki take. Murmushi ne ya bayyana kan fuskarta. Maimaita haƙurin. Ka ce, Zina Kabir Muhammad, don Allah ki yi haƙuri, ni zaki taimakawa. Dariya ya ƙara yi, bai sanya aka ba komai nata yake amusing ɗin shi. Hannun shi da yake zagaye da ƙugunta ya sa ya ƙara matso da ita jikin shi. Zina Kabir Muhammad, matar Yarima Bilal Kabir Usman. Mijinki ya ce don Allah ki yi haƙuri. Yanzu, can I? Dariya ta fashe da shi, bai jira amsar ta ba ya haɗa bakin su waje ɗaya. Ya san tabbas ya taɓa kissing ɗinta. Wannan is the real kiss, because wannan ma cikin faɗa, wancan ma cikin faɗa aka yi shi. A hankali ta fara mayar mashi da martani, ita kanta bata san yadda aka yi ba, sai dai ta ji ya ɗaga ta gaba ɗaya. Bridal ɗauka ya mata, a hankali ta kwantar da kanta saman ƙirjin shi, tana jin yadda zuciyar shi take bugawa. Da a ce it's possible, tana so ta ga kalar jinin da yake yawo a jikin shi. Halin 'yan sarauta jininsu daban yake. Ɗakin shi ya kai ta, a hankali ya kwantar da ita saman gadon shi kafin ya yi tsaye yana kallon ta. Da ƙyar ta buɗe idonta tana kallon shi. Ni ka daina kallo na. Ta faɗa da muryar shagwaɓa, hakan kuwa ba ƙaramin burge shi yayi ba. Zama ya yi tsakiyar gadon ya tallafo ta, ita ma ta zauna. Ɗan kwalin kanta ya zame ya zama yalwataccen gashin kanta ya bayyana. Ribbon ɗin da ke kanta ya warware kafin ya juyar da ita bayanta yana fuskantar shi. Dan Allah kar ka yamutsa min gashi ni kam. Kitso zan miki, kina so? Da hanzari ta juyo tana kallon shi cike da mamaki. Murmushin fuskar ta kuwa ya ƙi ɓoyuwa. Ka iya kitso? Oh my God! The whole prince ɗin Katsina kitso. Kar ka yamutsa min gashi. Ta faɗa tana dariya. Dariyar shi ma yayi kafin ya yunƙura bedside drawer ɗin shi ya ɗauko tsinke da comb da kuma ɗan ƙaramin mirror ɗin da za ta riƙa gani da shi. Mirror ɗin ya miƙa mata, kuma ya tsaya yana kallon tsinke da comb ɗin kamar wanda ya tuno wani tsohon ɓangare na rayuwar shi. A ina ka samu tsinke da comb da mirror haka? Ni sun mun kala da ancient abubuwa ma. Ko a gidan tarihi aka baka? Jujjuya mirror ɗin ta yi tana kallon shi. Na Gimbiya ne lokacin da tana raye. Ki juya na miki kitson, dare yana yi. Kasa magana ta yi, dole ta juya. A hankali ya fara sharce mata gashin kafin ya tsaga. Tun da Gimbiya ta rasu rabon da ya kalli gashin wata mace balle har ya ce zai mata kitso. Zamansa haka shi da Zina ya tuna mashi ranakun da Gimbiya za ta rasu. Duk da yana yaro sai da ya tsaya a tsaye tsakiyar gadon tana ma kanta kitso yana mata, shi ma yana mata. Kitson bai taɓa yin kyau ba, sai dai su yi bura-bura. Idan ya ce me yasa ba za ta saka baiwa ta mata ba, sai ta ce ba ta so ana ganin gashinta idan har ba shi ba. Kowa da abin da yake sakawa a ran shi, duk yawan gashin Zina gida shida ya kasa shi. Haka aka yi na farko, na biyu, har sai da ya gama mata duka shidan. Tsabar mamaki ta mirror Zina take kallon fuskar shi yadda yake murmushi yana taɓa gashin. An gama, yayi kyau? Ya tambaya fuskar shi cike da murmushi.
Tunda ta zo da kitson da ke kanta ta kwance, bata ƙara wani ba. Ita ba bayi gare su a ɓangaren ba balle ta saka a yi mata. Juyowa ta yi tana taɓa gashin tana murmushi mai haɗe da dariya. Ni kan ba a taɓa bani mamakin da ka bani ba. Ya yi kyau sosai, na gode. Bata san lokacin da ta rungume shi ba tana dariya. Wannan is a whole new Yarima. Tunanin menene ya canza shi ya zama so cold haka take. Raba jikinsu ya yi shi ma yana dariya. Oya, ki biya kuɗin kitso. Tsayawa ta yi tana kallon shi kafin ta turo baki gaba. To ni da me zan biya ka? Idan ma na baka kuɗi babu abin da za ka yi da su. Ni ba kuɗi nake so ba. I need a peck a cheeks ɗina. Dan ki ce ka yi ƙoƙari, Yarima. Ya faɗa yana nuna mata left cheek ɗin shi. Dariya ta yi kafin ta tsaya tana kallon shi yana nuna mata cheek ɗin shi. Ko kuma na warware kitso na. A'a, ba sai ka warware ba. A hankali ta ƙarasa saitin fuskar shi, amma maimakon ya bari ta yi pecking cheek ɗin shi, ya juyo lips ɗin shi suka sauka saman nata. A take ta buɗe ido cike da tsoro tana ja da baya, riƙo ta yi yana dariya. Babu inda zaki je, yarinya. It's time to pay the debt you owe me for days. Duk sai na rama muguntar da kika min yau. Daga haka kiɗan ya canza rawa. Tun Zina na nuna kunya-kunya har ta saki jiki ta biye ma Bilal. Bata taɓa tunanin how soft Yarima is ba sai da ta haɗa jikinta da nashi. He's everything she could ever ask for and instantly she fell in love.
A hankali ta fara buɗe idonta, ita dai ta san tun bayan da suka yi asuba zaune ta bar shi kan sallaya yana lazumi. Baccin da ya ci ƙarfinta ya sa ko kallon inda yake bata yi ba, ta koma ta kwanta. Juyawa ta yi ta side ɗin da take expecting ɗin shi, bata ga kowa ba. A tunaninta ko yana ban ɗaki. Tashi ta yi zaune kan gadon, a hankali hannunta ya taɓo kitson da ke kanta. Bata san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba. Ta kusa minti 5 ita bata ji ƙarar ruwa ba ko kaɗan. Tana saukowa kan gadon ta lura da takarda a kan bedside drawer. Shi kuma wannan fa? Amma yanayin yadda aka ajiye takardar ya nuna mata ita ake son ta karanta. Wani irin muguwar faɗuwa gaban ta yi, don ita bata hango komai ba sai sakin ta Yarima yayi. Da bas ta zauna kan gadon, ta zauna kamar wacce aka cire wa wani ɓangare na jikinta. Takardar ta ɗauka kamar mai tsoron mutuwar ta tana kallo. Da ƙyar ta buɗe ta. Good morning, Bulbul. I'm sorry I have to leave. Na san you'll feel bad idan na faɗa maki. I have a job interview to attend in Abuja. When I'm back, I'll let you know all about it. Keep your phone beside you. I'll call you when I have the time. With love, Bilal. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke kafin kuma ta ƙara karantawa. Lallai ma mutumin nan, wato tafiya ya batta without sharing a word. Ya ci moriyar ganga ko? Wani tuƙuƙin baƙin ciki ta ji ya tsaya mata a cikin rai. Miƙewa ta yi tsaye ta fara gyara ɗakin nashi kafin ta shiga hidimominta. Duk bayan minti 5 sai ta kalli wayarta da tunanin ko ya kira ta, amma ta ji shiru. Sai can ta tuna ma ashe bai da lambar ta. Amma kuma tunda ya ce zai kira ta, kila zai kira ɗin. Har dare Yarima shiru bai kira ba. Kaɗaici ya ishe ta, ta ce bari dai yau ta je ta gaida Fulani ko ta samu damar shan iskan waje banda ta cikin ɓangaren su. Tafiya take a hankali har ta isa ɓangaren Fulani. Iso aka mata cikin falo kafin ta ƙarasa ta zauna saman kafet. Rabon da ta ga Fulani tun ranar da abin nan ya faru tsakanin Juwairiya da Yarima. Gaishe ta ta yi cike da girmamawa, ita kuma Fulani wani irin murmushin mugunta ta yi. Malama Zina masu miji, na san kina can cike da kewa ko? Allah sarki, ai haka abun yake. Ba wani daɗewa zai yi ba, duka kwana 4 ne saboda zai yi attending wani taro a maimakon mai martaba. Ganin a Abuja ne na ce ba sai ya kama hotel ba, kawai ya je gidan Maimunatu ya kwana. Maimunatu kuma? Bata san me yasa duk cikin maganganun Fulani ba, wannan kaɗai ne abin da ya fi interesting ɗinta. Eh, Maimunatu sister na, maman Juwairiya. Fulani ta bata amsa da wata irin izza. Daga kai kawai Zina ta yi kafin daga baya ta miƙe ta mata sallama ta nufi nasu ɓangaren. Bata san menene dalilin da yasa hankalinta ya kasa kwanciya ba. Ji take gaba ɗaya duniyar babu daɗi. Ko birnin Sin Yarima zai je ya ci a ce ya isa yanzu. Amma yadda ya ce zai kira ta bai kira tan ba. Ta san Fulani da biyu ta hana Yarima ya kwana hotel ya zauna. Ta san tabbas akwai abin da ta shirya a ƙasa. Addu'a ta fara yi cikin ranta kafin akan Allah ya ɗora Yarima akan dukkan wani sharri da suke bin shi da shi. Ranar haka sukuku ta kwanta bacci.
Ko cikin dare tana farkawa ta latsa wayarta ta ga ko ya mata miss call, amma bata gani ba. Gashi ita bata da lambar shi balle ta kira shi. Kuma duk gidan nan bata san wanda za ta tambaya lambar Yarima ba. Ismail ma ta san tabbas suna tare. A ɓangaren Yarima kuwa, tunda ya isa yake jin shi babu daɗi. Wayar shi ya duba akan ko zai ga lambar Zina ya kira ta, sai ya ga ashe ya goge ta lokacin da Fulani ta mishi sending wai ga lambar Zina nan ta sai mata waya. Shi abin haushi ya bashi lokacin. To me Fulani take nufi, shi ba zai iya siya wa matar shi waya ba kenan? Duk yadda ya yi da Ismail akan ya zo su zauna gidan tare kiyawa ya yi. Ya ce shi lallai gara ya je hotel, yana da abin da zai yi ma cikin gari. Bilal babu yanda ya iya dole ya bar shi a hakan. Abinci mai aikin su ta kawo mashi, a hankali yake ci, tun kafin ya gama ya ji alamun taku ta wajen windon shi. Bai damu ba tunda ba gidan shi ba ne balle ya ce waye wajen. Ƙofar ɗakin ya ji an buɗe an shiga, lokacin har ya kwanta amma bacci ya gagara idon shi. A hankali ya buɗe idon shi, Juwairiya ya gani tsaye cikin shiga mai ɗaukar hankali. Shi sai yanzu ma ya gane cewar gidansu ne ya zo. Ran shi ne ya ɓaci don kuwa har yanzu bai manta abin da yarinyar nan ta yi mishi ba. Tashi ya yi tsaye, amma kafin ya ce kwabo, Juwairiya ta rugo da gudu ta faɗa jikin shi, sai kuma ta fashe da kuka. "Don Allah Yarima, ka yi haƙuri, na yi kewarka sosai, ina matuƙar ƙaunar ka Yarima." Kuka ne take yi cike da kissa da kisisina, wanda duk inda Yarima ya kai da kai zuciyarsa nesa, abin nema yake ya gagare shi, gashi sai wani shigewa take jikin shi. Ƙamshin turarenta kaɗai ya isa ya taimaka wajen ida rikita masa lissafi. Da ƙyar ya ɓamɓare ta daga jikin shi. "Naji, ki tafi kawai." Hankalin shi ya kai ƙarshe wajen tashi. Wani irin duhu yake gani, ji yake kamar ya yi tsalle ya gan shi a Katsina. Addu'a ya fara yi cikin ran shi, shi kam wannan wani irin bala'i ne. "Ni ba zan tafi ba. Baka yi kewata ba ko shine kake korata Yarima?" Cike da shagwaɓa take magana. Tana ɗan dukan ƙirjin shi, ƙafarta take bugawa a ƙasa alamar tana kuka. Dafa kan shi Bilal yayi, "Naji, na yi kewarki, don Allah ki tafi." Duk sakan ɗaya da take ƙarawa cikin ɗakin nan daidai yake da ruruwar wutar da ke cin zuciyar Yarima. Banda sheɗan ɗin da ke ƙara kunna mashi wata wutar yaudarar. "Ye, ka yi missing ɗina? Wait, I have to give you a kiss." Sai da ta ɗaga ƙafafunta yadda tazarar tsawon da ke tsakaninsu za ta daidaita. Bakinta ta haɗe da nashi, wani irin azabataccen shock ya ji daga kan shi har ƙafar shi. Shikenan ta faru ta ƙare. Rufe ido kawai yayi sai ya fara hango fuskar Zina tana murmushi. Kicin Juwairiya ya fara, nan da nan ta ci gaba da rikita mashi lissafi. Abu ya yi ƙamari zuwa yanzu, don ƙiris ya rage Bilal ya aikata zunubin da zai fi kowanne ƙarfi a rayuwar shi. Daga shi har Juwairiya babu wanda yake cikin hankalin shi, babu kaya ko ɗaya a jikinsu, shi kawai take buƙata, shi kuma fuskar Zina yake hangowa daren jiya. Dariyarta yake ji, murmushinta, taushin fatarta, ita ɗin da kanta. Ji yayi kamar ya faɗa wata duniyar wadda ba wannan ba, kamar wanda yake tafiya cikin sararin samaniya yana taka hazo. Kwalliyar sarautar da bai taɓa ganin irin ta ba ya iske. Bai ga kowa a zaune wajen ba sai Gimbiya. Rugawa yayi da gudu zai rungume ta, ta tsaida shi. "Ban yarda ka aikata abin da kake da niyyar aikatawa ba. A jikinka ba jinin sarauta ɗaya ba ne, masarautu biyu ke yawo cikin jininka Bilal. Ban yarda ba." Daga haka ya nemi kome da ke wajen ya rasa. Daga haka ya ji duhu ya mamaye idanun shi. Shi dai ya san yana kan Juwairiya da niyyar aikata abin da ya san tabbas sai ya tarwatsa farin cikin shi. Buɗe ido ya yi a hankali ya sauke su akan Juwairiya. Hannu ta kai akan jikin shi, daga haka ya nemi sauran hankalin shi ya rasa. Ya cika umarnin da ta bashi ba tare da ta furta ba. Ya zamana shi Bilal ya yi abin da ba zai taɓa yafe ma kanshi ba. A nan ɗakin shi ta kwana, ko da ya farka da safe ganin ta yi kwance a gefen shi, ɗan ƙaramin murmushi kwance kan fuskarta. Wani irin bugawa ƙirjin shi yayi, dama ba mafarki yayi ba jiya? A hanzarce ya tashi zaune, ita ma a hankali ta fara buɗe idonta. Murmushi ta sakar mashi wanda ya ji kamar ya shaƙe ta ta mutu. "Ina kwana Yarima?" ta faɗa da murya wacce take siririya kuma mai cike da yaudara. A karo na biyu mace ta ƙara samun galaba a kan shi da kuma rayuwar shi, sai dai na farkon shi ne silar tarwatsa duk wani jin daɗin shi, wannan kuma shi ne zai zama silar kawo ƙarshen rayuwar shi. Miƙewa ya yi tsaye ya nuna mata ƙofa, "Ki fita waje." Muryar shi ne ma take ta karye, abin da ya yi shekara da shekaru bai yi ba yau shi zai yi, wato kuka. Babu musu Juwairiya ta tashi ta fita tana rangwaɗa tana yan girgize-girgize. Ƙasa kawai Ƙasa kawai ya zube cikin ɗakin ya fashe da wani kukan takaici da baƙin ciki. Bai taɓa tunanin zai aikata wannan abun ba. Wai yau shi ne ya aikata zina, zinar ma da auren shi? Hukuncin shi kisa fa. Kuka yake kamar ran shi ya fita. Fuskar Gimbiya yake hange a abin da ba zai ce mafarki ba ne ko gaskiya. Shi dai ya san ya ganta, ta mashi kashedi akan kar ya aikata, amma sharrin mace, mace. Da ƙyar ya lalubo inda wayar shi take, kiran waya yayi aka mishi booking next flight to Italy. Ba zai iya zama a Najeriya ba balle Katsina. Yana kallon Zina a matsayin wanda ya ci amanar ta ta aure. Matan ma gaba ɗaya tsoron su yake ji. Gaba ɗayan su ya tsane su, amma duk duniya macen da zai tsana bayan Fulani take, sai kuma jakadiyarta wacce har yau ba a san inda take ba. Awa ɗaya ya rage jirgin ya tashi, wanka kawai yayi ya saka kaya ya fita gidan. Sauƙin shi duk inda zai je tare yake da passport ɗin shi, kuma visa shi ta Italy na 5 years yayi, har yau bata ƙare ba. Taxi ya hau ya je airport ɗin, don kuwa motar hannunsa tana wajen Ismail tun da ya ajiye shi a gidan. Sai da ya boarding jirgi kafin ya kira Ismail. "Bilal, ka shirya ne na zo na ɗauke ka mu je? Dama interview ɗin sai yau za a yi ta." "No, ka san yadda za ka mun covering wajen Mai Martaba. Yanzu haka ina airport. Zan je wani waje na huta. If there is need zan kira ka." Bai jira abin da Ismail zai ce ba, kawai ya kashe wayar ya ciro SIM ɗin ya yarda cikin dustbin. A hankali ya taka har cikin jirgi ya zauna. Zina, abin da yake tunani kenan.
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.